A nan ne fa kake ganin da aka hijira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dinga hada yanwantaka na addini. Sahabi dan Madina sai ya ce ina da dukiyata, sai ɗauko ma jakar kuɗin. Wallahi baya barin kwandala a ɗaki. Sai ya zo ya zazzage a gaban ka, ya ce irga an kai daga ka sami miliyan 10, sai ya ce raba biyu, ɗauki miliyan 5 ka bar miliyan 5. Yana da mata, sai ya kawo su gaban ka ya ce zaɓuwa da tafi ma kyau. Ka kalle su, ka kalle su, sai ka ce wannan na zaɓa, sai ya sake ta, in ta gama yadda sai ka aure ta. Idan ya tashi sai ya je gonarsa, sai ya ce to wannan ce gonar da na mallaka, bari mu keta mu raba ta gida biyu. Sai a keta a raba ta gida biyu. Idan aka raba gida biyu sai a ce to ka ɗauki wannan gefen, sai ya ce a ɗauki wannan gefen, bari in ɗauki wannan gefen. Daga baya da suka gama aikin gonan yana ba wa sahabban manzo Allah wahala, dan su muhajirun ƴan kasuwa ne ba manoma ba ne, saboda garin Makka harka kasuwanci ake. Shi sa Allah ce li ilafi Quraish ilafi tashta'i, sai harka kasuwanci suka iya ba sai noma ba. Shine sai suka ce ya manzo Allah, mun ga alama fa aikin nan yana wahalar da ƴan Makkan nan. Su an sara suka tsaya suka yi mitin a tsakanin su, suka ce gonannakin da muka ba su ya manzo Allah suna nan a nasu. Kowa ya zauna a gidansa tare da iyalansa, su zauna su yi karatu gaban ka. Za mu je mu ɗauki ɗawainiyar gonan gaba ɗaya. Idan kuma muka girbe amfanin gona sai mu zo mu raba daidai wa daidai, ba za mu ƙara komai akan namu mu rage nasu ba. Ka ji wannan, shi yasa Allah ya ce wai usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce suna fifita buƙatar waninsu. Ansarawa suna fifita buƙatar muhajirun, ko da kuwa suna da larurar da suke so su yi da kuɗin, suna da buƙatar da za su yi da kuɗin, sai su fifita buƙatar ɗan Makka akan buƙatar saboda addinin Allah ya ci gaba.